Wannan saƙo ne nake isarwa. Da yawa fitsararru ne mutanenmu, ba su da kunya, ba su girmama manya. Kuskure kawai kana kallon malami yayi, dama an ce maka malami dai kuskure ba ne, amma me kawai dan ka shahara sai ka je ka hau kan wani babban malami ka kuskurantar da shi. Dan bid'a, duk abin da ake faɗa na gaskiya shikenan ba za ka karɓa ba. Don wayannan malaman iyayenmu ne, kuma malamai ne na addini, kuma sun fika ilimi. Iskancin da mutane suke ta yi, da ku tattara wannan iskancin ku aje su gefe, waɗannan malaman ku je kuna karatu a gurinsu, wala da ku samu tarbiyya. Ba haka ba ne malam Bisbahu? Za ku samu tarbiyya, za ku samu tarbiyya, kuma sai sun koyar da kai abin da baka sani ba. Ba haka ba ne? Sai sun koyar da kai abin da baka sani ba. Yanzu ba jiya muka karanta alburda ba? Duk ƴan kankan nan sun iya alburda ne? Sun ma santa? Sun iya Badamasi? Sun iya daliya? Sun iya hamziya? Sun iya ashariya? Sun iya ishiriniya? Muƙama? Ɗanɗarani? Duk ba su iya ba. Ina fata mun fahimta. Wallahi akwai wani malami ban san ambaci sunansa. Wallahi tallahi mutanenmu sun mammai redi, sun mammai redi. Kun sani ana gayyata na samina kuma ina zuwa. Wata ran in gaya muku, wata ran ba in gaya muku ba. An gane? Nakan je samina. Wallahi da aka je saminan nan, malamin nan da ya wallafa wani ilimi muka amfana da shi. Na ce ka duba ka ga lokacin da yake barin ilimin nan yanzu a nan. Da waɗanda suke yi kansa suke masa rashin kunya da sunan raddi, za su zo sai sun raina kansu, za su gane ba sa'ansu ba ne. Sai an shiga fagen ilimi mutum yakan gane wane yana gaba da ni ko kusa ni ba sa'ansa ba ne. To amma akan bakin mutum zai zo abin nan. Yanzu ka duba Dr. Abubakar, Dr. Abubakar Jalo Jalingo. Ka gaya mun, wannan fa ba makarin malami ba ne fa. Malami ne na malamai. Yanzu wasu daga Kano suke ƙoƙarin hawa kansa suke zagin shi. Na rantsi da Allah da dai daura na kwana ɗaya gobe da sake zagin shi ba. Su zo kawai su ji yadda zai yi barin ilimi. Wallahi ba su san wannan abin da ya sani ba. Na rantsi da Allah ba su san abin da ya sani ba. Su zo kawai su tsuguna nan ba za su sake magana akan shi ba. Amma social media ne take kawo wasu iskanci, mutum yana kiran girma wa kansa, yana kiran ilimi na ƙarya wa kansa, ya hau kansu, na'am, ya hau kansu kuma ya dinga faɗa-faɗan maganganu. To ku sani, Dr. Jalo Jalingo malami ne. Allah ya ji kan Malam Ja'far, baki da baki yake yabo akan sa, yake manya-manyan maganganu akan Dr. Jalo Jalingo, yana ce malami kuma abokinmu ne, yana girmama shi. Jalo Jalingo ba ƙaramin malami ba ne, amma ka ga wasu 'yan kwikwiyo suna hawa kan Jalo Jalingo suna zagi. Ta ina ne al'umma za ta yi albarka tana ɗalewa irin wannan? Ba da ka taɓa samun 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙan da kake zagin su, ko za ka mutu ko da ka yi rai, ni da awata ba haka take a da ba, ina magana ne da gaskiya. An fahimci wannan? Wallahi, wallahi ba za ka saba samun 'yan ɗariƙa suna hawa kan malamansu suna cin mutuncinsu ba. Duk inda aka ce maka malami ne, girmama shi suke yi. Sun yi karatu a jansa ko ba su yi karatu a jansa ba, kimanta shi suke yi. Wannan abu mai kyau ne ko ba abu mai kyau ba? Abu mai kyau ne, kuma abin a faɗa ne. Ku yaran Ahlus sunna, me yasa ba ku da tarbiyya? Me yasa ba ku da tarbiyya? Na faɗa ƙarara, yaran Ahlus sunna, me yasa ba ku da tarbiyya? Fitsara ya fi yawa a cikin al'amarinku. Fitsara kawai. Mutum sai ya cokara hula, ya sai datan 800, ya tsaya ya hau kan wani babban malamin da in ka je wajensa dole ka karantu. Za ka jima kana ƙoƙarin imfana. Kun mai da raddi cin mutunci? In ban da bankaura da fitsara da gaggagaggan maganganu mai kuke faɗa? Ku yi ta faɗan maganganu. Kuma wallahi na rantse da Allah, idan aka kiraye mu samina, idan muka je, ka sa akwai saminan da muka yi a Abuja. To saminan nan da muka je muka zauna a Abuja, professors ɗin malamai ne suka zauna. In ka ji yadda suke ɓarin ilimi, ga hand out ɗin. Hand out ɗin ma har yanzu ina karanta ta. In karanta in sake dawa, ilimin da ke cikinta. Ilimin da ke cikinta. Kuma abin mamaki, akwai ɓangaren 'yan ɗariƙa sun karantar da mu, akwai ɓangaren kowanne.
Kowa ya zo ya baza iliminsa a ciki, kuma ba wanda ka isa ka ce wallahi tallahi jahili ne, kama isa ne. A wajen yara yara matasa a wajen da yawansu da aka fito suke cewa kai gaskiya, wani na jin sai na cewa gaskiya hauka ba ta yi ba, ce muna ta hauka yaranta, hauka ba ta yi ba. Na tabbata saƙo ne ta shiga zuciyarsa, ko kaɗan ba zai sake wannan haukan ba ne. Sauran ma ba su samu irin wannan aka karantar da su ɗin suka shiga fage a hall, ka ji mutum ya je ya zauna yana zidda ilimi, in ya sa bakin shi har ya yi larabci ko kai wane ne, ka san wannan ya riga ya tafi kawai, ya riga ya tafi. Amma haka kawai sai ka ji mutum ya yi kansa. Akwai wani malami a Gombe, ban san ambatansa, barin ambata maka shi, matashi ne amma ba sa'anka ba ne. Kun san wani ana ce masa Dokaji, Umar Dokaji. To ina da littafin da ya yi ta, ina son wani yaro mai rashin kunya ya zo in bashi. In ka je kana karantawa sai ka sake buga masa waya, malam me kake nufi da ita anan? Professor Zubairu Madaki shi ya gabatar da littafin da ya yi ta. Ka je ka ga barin ilimin da aka yi. Amma daga nan Bauchi akwai wanda suka yi taraddi tare da shi, suna zagin shi, amma bai kula su ba, saboda ba sa'o'insa ba ne. Shi ya san abin da Allah ya bashi na ilimi, ya san kuma magana guda ɗaya in kai kawai ya san matsayinka a ilimi, ba zai ɓata lokaci a kanka ba. Dr. Umar Dokaji ba wai ƙaramin malami ba ne. Sai ya yi littafin, in an zo an ɗauke ta ana gabatar da ita, in ya zo ya shigo sai ka kalle shi, da ga kamar sa'anka ne wajen shekaru, amma ba sa'anka ba ne wajen ilimi. Ina fata muna fahimta. Wannan saƙo ne nake isarwa. Da yawa fitsararru ne mutanenmu, ba su da kunya, ba su girmama manya. Kuskure kawai kana kallon malami yayi, dama an ce maka malami dai kuskure bane, amma me kawai dan ka shahara sai ka je ka hau kan wani babban malami ka kuskurantar da shi, tare da in kuskuren ne in ka je gaban sa sai ka yi shiru, in ka je gaban sa sai ka yi shiru. Wallahi abu ko ba gaskiya bane, Jalo Jalingo in yace gaskiya ce ya kawo hujja dole ka hakura. In yayi barin hujja saboda ilimin da Allah ya bashi. Ba ya kamata mu ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane su. Yawwa, kurakurai kuma Allah ya gyara. An gane wannan? Yawwa, Allah ya sa ya amfane su. Kurakurai kuma Allah ya ta'ala ya gyara. Wanda suke yin abu kuma dan shahara, Allah ya shiryar da su. Wanda suke yin abu kuma dan wato ba dan wato suka mai da addini ta koma tijara, Allah ya gyara su suma. Mu kuma abin da muke cewa shine ba mu kama da Yahudawa insha Allah. Musulunci kuma haka yake, amma kama da Yahudawa siffan su shine ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Su duniya suka sani kuma duniyan suka tsaya. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Duk damuwan duniya duniya, al'amarin Allah din da ake neman aljanna din an juya ta duniya duniya. Shi kuma arni Qur'ani ya ce duniya yake so, duk abin da za a yi kawai shi duniya yake so. To ya da a yi musulmi mai da'awa, kai da ka kira mutane zuwa ga Allah, ka koma kawai kai suna kake so, ko ta ƙarfin yaya, ko ta ƙarfin yaya, ƙarfi da yaji, kikif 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 sai an san ni, kikif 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 sai an san ni. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu. To nan ne da mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.